Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 66. Ke baki san gata ma sarki miki ba dai makala ma Junaid ɗin ke bai ci ba bai gani ba? Tunda shi ma ai bai ce yana son ki ba, biyayya kawai yayi. Amma saboda baki da mutunci yake cewa baki son sa. To shi ya ce yana son ki ne? Wato ke kin fi ƙarfin ki mana biyayya yanda shi ma ya mahaifinsa biyayya. Har ke da bakin cewa baki son sa. Cikin kuka Kalisa ta ce, "To anti, ta yaya zan ce ina son sa bayan yayansa nake so ba shi ba? Idan na ce ma ina son sa ba sai ku ji tsoro na ba? Ta yaya zan so yaya da ƙani? Ni wallahi ba na son sa da aure, gaskiya ba zan iya ba. A matsayi daban na ɗauke shi a zuciyata, amma ban taɓa masa kallon ya zama mijina wata rana ba. Tunda auren mu da housemate ɗin bai yi ba, da kawai an maida mu Abdul aure na. Ai na san shi ma yana so na kuma ba zai sake min abin da ya min ba." Sakin baki Anti Farida ta yi tana kallon Kalisat don ba ta yi tsammanin kalmominta ba. Kalisat ta goge idan da ta kau da kai, don ita har da take faɗin abin da ya fito daga bakinta. Ta yaya za a aura mata AJ? Da wani idan je zai ringa ganin ta tare da AJ a matsayin mijinta? Bayan irin shakuwar da ta san suna da shi. Ina, ba zai ma yiwu ba. Dan masu Anti Farida na barin gidan nan, ita ma za ta yi tafiyarta don ba za ta zauna ba. Anti Farida ta ce, "Lalle baki da hankali, sai yanzu na sake tabbatar da hakan, Kalisa. Mu ke son ki jawo magana da abin faɗi a gidan nan ko? Nuna ma 'yan gidan zaki kin fi ƙarfin mu ko? To in kin fasa." Kalisa da ta ki cewa komai don ma bata san suna tafiya za ta bi bayansa ba. Anti Farida ta ɗere ta ce, "Kuma idan kika ga dama ki tashi gyara fuskar ki, sarki na falo yana jiran ki tun ɗazu. Kuma ki bari in sake dawowa in miki magana ki ga ikon Allah, tunda ke baki da mutunci baki san mutunci ba." Daga haka Anti Farida ta juya ta buɗe ƙofar ɗakin da ta fita da kullu. Kalisa na zaune a falo ta kwantar da kanta jikin kujera, hawaye wasu na bin wasu a fuskarta. Gaba ɗaya zuciyarta ta karye. So take ta ɓara baki ta kuka ko za ta ji sanyi. Amma babu damar yin hakan gaban mai martaba. Tun daga sanda sarki ya fara magana har ya idar da maganganun nasa cikin nutsuwa, babu wanda ya ɗaga kai ya kalle sa a falon. Ije kam hankalinsa ma baya tare da mai martaban dan yayi nisa a tunanin da yake. Daga ƙarshe sarki ya masa nasiha da fatan zaman lafiya, ya kuma yi masa addu'a sannan ya miƙe. Sai sannan Eje ya ɗaga kansa a hankali. Anti Farida ta ce, "Allah ya ƙara girma, ranka ya daɗe." Eje ya miƙe bayan abbansa suka fita daga falon. Anti Farida dai kallon Kalisa kawai take, can ta ce, "Allah ya sa kin ji kuma kin ɗauka don ke zai yi ma amfani ba wani ba. Kamar yadda sarki ya faɗa, Allah bai kaddara auren ku da Jawad ba. Ni na san ko da kin aure Jawad wallahi ba za ki ji daɗin zama da shi ba saboda mahaifiyarsa. Sannan ga kishiya ƴar uwarsa kuma wacce uwarsa take so. Sai yaushe yake son ki samu nutsuwa da kwanciyar hankali a aure? Ko burin ki kenan ki aure ana gasa miki aya a hannu? Gashi na ga alamar Gimbiya Shafa'atu ce kaɗai ta na'am da batun aure ki duk faɗin gidan nan. Na kuma fahimci ba ta ma zaman ƙasar nan sosai. Amma sauran ta ciki na ciki, ban ga alamar mutanen ƙwarai ba ne. Shi kansa auren Junaid ɗin ba wai mun ce kin tsira ba ne. Amma challenges ɗin akan na Jawad mai sauƙi ne. Na Jawad abin yayi yawa. Ga uwa ba ta son ki, ga kishiya cousin ɗinsa. Ga duk 'yan gidan nan ba yin ki suke ba. Duk abin da kika ga ya faru a rayuwar nan dama rubutacce ne daga Allah, Kalisa. Don haka ki karɓi hakan da kyakkyawar zuciya. Da ce Jawad ne mijinki, babu abin da zai hana ki aurensa. Sai dai ki je ki tafi sun ɗin challenges ɗin auren nasa. Ko da kuwa na har abada ne. Amma Allah ya dube ki musanya miki inda challenges ɗin zai zo miki da sauƙi. Wallahi ko dan addu'a da Umma take miki ba dare ba rana, ni na san ba za ki taɓe ba, Kalisa." Ita dai Kalisa kuka kawai take yi, dan inda jikinta kunnuwa ne, ba ta jin Anti Farida za ta iya convincing ɗinta. Miƙewa Anti Farida ta yi ta ce, "In kin ɗau abubuwan da sarki ya faɗa miki da wanda na ƙara miki yanzu, za su miki amfani, in kuma kika yi fatali da su dan kanki. Zuwa anjima duk neman mu za ki kira sa a gidan nan, sai mu ga wanda zai gaya miki gaskiya." Daga haka Anti Farida ta fita daga falon. Kalisa ta fashe da matsanancin kuka tana tuno kalaman ƙarshe da yi mata ran da ya zo gidan Anti Murja da daddare tare da Eje. Kuka sosai take yi tana jiran tana mata zafi. Mai martaba na zaune a falon Hajja tare da Eje. Tun da za Hajja ta sauka garin, amma bata yadda ta je masarauta ba. Maimakon hakan sai ta sauka a gidanta. Shine sarki ya bar duk abin da yake yi aka yi masa rakiya zuwa gidan don ya gaida mahaifiyar tasa. Ba kasafai take sauka a gidan nata ba, tun duk zuwa idan ta yi a masarauta take sauka. Amma wannan karin ta ki zuwa can, alama akwai magana. Tunda Eje ya gaishe ta tare da Gimbiya Firdausu da Kilishi da ke zaune a falon, ya miƙe zai fita daga falon. Hajji ta ce, "A'a, dawo kai zaman ka. Ina kuma zaka je, Yarima?" Komawa ya zauna ba tare da ya kalle ta ba. Daidai nan aka buɗe ƙofar falon, je ya shigo da sallama. Eje ya ɗaga kai yana kallon sa. Je ya ƙarasa cikin falon ya duka ƙasa, ya gaida sarki kansa a ƙasa. Mai martaba ya amsa gaisuwarsa sannan ya ce, "Yaushe ka dawo?" Hajji za ta yi magana Gimbiya Firdausu ta yi mata alamar ta yi shiru. Shi dai je bai ɗago kansa ba ya ce, "Jiya na dawo, ranka ya daɗe." Mai martaba ya ce, Wa ka gaya wa zaka tafi kafin ka tafi? Jiya ya shiru bai ce komai ba. Sarki ya jinjina kai ya ce, "To san da dawowa." A hankali jiya ya ce, "Allah ya taimake ka, tuba nake yi, a gafarce ni." Hajji ta ce, "Da kai me zaka tuba? Ai ba wani abu ne dan mutum ya yi bulaguro ganin an daina yin sa a waje. Gafara me kuma zaka nema?" Mai martaba ya juya kalli mahaifiyar tasa da ta daure fuska, can ta gyara zama ta ce, "To ranka shi daɗe, ya fama da al'umma, ya kuma bayan saduwa?" A hankali sarki ya ce, "Alhamdulillah." Ta ce, "To madalla. Na kuma ji auren da ka ɗaura ma wannan yaron Junaid, wanda ni ban san da ɗaurin auren ba ma. Dan iya na Jawad kawai na sani. Shi ma ranar ɗaurin auren ya samu mata, ashe haka ya ɗaura musu auren?" Mai martaba ya ce, "Eh, haka ne Hajiya. Daman jiran iso ki nake sai in miki bayani. Shi yasa bayan ɗaurin auren na kira ki na tambayi yaushe zaki iso." Hajji ta wani murmushi ta juya ta kalli Gimbiya Firdausi. Ita dai Kilishi sai wani kallo take yi ma Eje daga sama har ƙasa. Shekaru 5 Gimbiya Firdausi ta ba mai martaba. Kuma yayarsa ce ta ɓangaren uba. Sannan ita ce babba a gidan a yanzu. Jiya miƙe zai fita daga falo, Hajji ta ce, "A'a, kuma ka zauna Ahmad, kuma ka yi zaman ka." Gimbiya Firdausi na kallon sa cikin nutsuwa ta ce, "Ranka ya daɗe, duk mun sami labarin abin da ya wakana akan auren Jawad. Ka yi haƙuri, dole in ce mai martaba gaba ɗaya ba mu ji daɗi da abin da ya faru ba." Sarki na kallon ta ya gyaɗa kai ya ce, "Okay." Gimbiya Firdausi ta ci gaba ta ce, "Sannan da tunanin mu ai daga Junaid har Jawad duk ɗaya ne a wajenka, babu wani bambanci. Kuma mu duk aka muka san ka." Sarki ya girgiza kai cike da nutsuwa ya ce, "A wannan gaba fulana Asiya ta nuna ba ɗaya ba ne. Sannan shi ma Ahmad ɗin ya nuna maganar mahaifiyarsa ta fi muhimmanci akan wadda ni zan yi, ko kuma akan abin da na yanki." Mami ce ta shigo falon da sallama, babu yabo babu fallasa ta nemi waje ta zauna, ta gaida sarki. Ya juya yana kallanta. Ta ce, "A gafarce ni, amma ranka shi daɗe, babu tunda zaka ce magana ta tafi taka muhimmanci a wajen Jawad. Kana yi masa magana sau ɗaya ya ɗauka, ya ɗau naka so ba adadi. Sannan hukunci nawa kake yankewa akan Jawad na taɓa daga kai na ce maka dan me? Wannan ma ai ka san babu yanda zan yi ne idan ka yanke hukuncin yi masa abin da yake so." Mai martaba dai kallanta kawai yake, can ya ɗan yi murmushi ya ɗauke kansa ya cewa komai. Bayan wasu ‘yan mintuna mai martaba ya kalli Je ya ce, "Kai Jawad, a karon uku da ka zo can bata, me ka ce min?" Je ne bai ɗauko kansa ba, mami ta ce, "Allah ya taimake ka, amma ba zai yi ka saka masa magana a baki ba. Kuma me ce maka ai kai ubansa ne, ba za ka dakata tasa ba. Kuma a lokacin ai ƙoƙari yake ga ya kyautata min, wanda da ka nuna mana ba mu isa ba daga ni har shi, ai hakan ya zauna, babu kuma yanda za mu. Yau a ce ka aura masa yarinyar nan idan aka kawo mana ita ba dai korar ta zan yi ba duk abuna." Cikin kuka mami ta ƙare maganar. Sarki ya kalle ta a hankali ya ce, "Ke ki ji tsoron Allah Fulani. Kuma ki buɗe baki ki faɗa min duk abin da kika shigo falo na kika ga min yanzu. Ko kuma kowa ya tashi ban min falon nan banda Hajiya. Bayan Hajiya bana jin akwai wanda ya sai kalubalance ni da cikin falon nan. Tun da daman na san ki da sauya magana." Miƙewa mai martaba ya ce, "Duk ba ta ku ban min falon nan." Sai kuma juya ya kalli Gimbiya Firdausi ya ce, "Yaya, zan zo in same ki a ɗaki idan na yi magana da Hajiya. Yanzu ina buƙatar magana da Hajiya ne ita kaɗai." Zauna mai martaba yayi bayan falon ya rage daga shi sai Hajiya. Hajji ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ko me za ka gaya min ba lallai ya shige ni ba Yusufa. Jikina ya yi matuƙar sanyi da abin nan da ka aikata, wanda ni na san ba halinka ba ne. Tun zira ka aka yi. Amma Jawad bai cancanci haka daga gare ka ba, dan shi ya kamata ka duba. Ga sha'ayin da na fahimta yana son yarinyar nan sosai. Ko abinci yaron nan baya ci, wallahi ya ɗau damuwar duniya ya ɗora ma kansa. Shi yasa hankalin uwar ya tashi, dan ba saboda Allah ba ne wannan tashin hankalin da ta shiga. Me kai ka duba mahaukaciyar uwarsa Yusufa? Yanzu kenan ka fito ka nuna ma duniya ba kai ka haife sa ba, ga naka ɗan kenan. Don ko babu wanda zai maka uzuri ya duba baya. Mahaifinsa fa wanka ne, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Har ya koma ga Allah ba shi da tamkarka, kai ma ka sani. Kai ma kuma haka baka da tamkarsa." Mai martaba ya ce, "Kafin yi ma Junaid abu ɗaya na yi wa Jawad abubuwa babu adadi. Jawad bai taso gaba ɗaya a gabana ba, tunda uwar ta ki barin haka. Amma kusan ta harkoki na Jawad ne akai. Ba wai dan Junaid ba zai iya ba. Na saka Jawad a gaban Junaid a komai na. Na yadda da Jawad fiye da yadda na yadda da Junaid. Amma duk uwarsa ba ta gani saboda abin da ta ɗauka ta saka a ranta daban. Ni kuma na san soyayyar mahaifinsa ne na mayar kansa. Yanda na so sa ko Junaid ba nuna wannan san ba." Haji ta soke ajiyar zuciya don har cikin ranta ta ji takaicin wannan abu da ya faru. Kuma ita dai ta san ba halin sarki ba ne nuna bambanci tun zara sa akai. Mai martaba ya ce, "Ban taɓa tunanin naɗa Junaid yarima ba. Ban da ke da sababa tafi da kuka sa dole na yi haka. Shakuwar da nake da shi da Jawad babu wannan shakuwar tsakanina da Junaid wallahi. Dan ma Allah ya Junaid mai haƙuri da kau da kai sannan yana da kyakkyawar zuciya. Didi da rana ɗaya bai taɓa kishi da ɗan uwansa ko ya ji me ya saka na fifita shi a koda yaushe ba." Hajji ta sauke wani ajiyar zuciya ta ce, "Wannan gaskiya ne. Dan a baya can na sha kawo maka rashin jin daɗin yadda kake banzatar da Junaid a masarauta. Ko me ka ce Jawad?
Duk da a cikin raina ina son su dukansu. Shi Junaid ko uwarsa da zai gani ya ji daɗi ma ba shi da ita. Ga matarka bata ja sa a jiki ba. Shi ya saka nake matuƙar tausayin sa. Jawad kuwa gata gare sa kace kace ta ko ina. Yarima da muka tilasta maka ka naɗa Junaid a maimakon Jawad da kake ra'ayi. Ba don komai na saka aka yi hakan ba sai dan Asiya. San ba ta ganin kowa da gashi a masarautar nan. Kai ma sai ta ga dama take raga maka. Dubi yadda ta maka magana a yanzu ba da'a. Kuma ashe ɗanta na jiran gadon sarauta, ai mun bani kuma sai yanda muka gani. Idan ba a yi hankali ba ma ita ce za ta yi mulkin, dan juya sa za ta yi akan mulkin. Shi yasa kaga muka haɗe maka kai lalle ka ba Junaid. Dan dama shine asalin mai jiran gadon. Mai martaba ya ce, a cikin maganganun da ta gaya min har da cewa ta yi na kashe ɗan uwana saboda mulki. Tunda ni ne mutum na ƙarshe da na babbalansa kuma lafiyarsa ƙalau. Ina riga ma Asiya saboda abubuwa da yawa, Hajiya. Hajja ta buɗe baki tana kallon sa, tsaban mamaki ta kasa cewa komai. Can ta girgiza kai ta ce, "To, Allah ya wadaranta. Wallahi ban da Jawad da tuni mun yi watsi da matan nan. Dan ba mata kirki ba ce. Wannan magana kuma ka yi haƙuri, ka basa a ranka, ba sai ka ƙara gaya wa kowa ba. Ka ƙyale ta da halinta ta ci gaba da cin albarkacin ɗanta. Sannan ina son sanin dalilin da zai sa ka aura ma yarinyar Junaid a maimakon a fasa auren kawai, Yusufa." Mai martaba ya ce, "Saboda babu wanda zai maida ni ƙaramin mutum da girma na. Shi ma Junaid ɗin ban yi shawara da shi ba ne abin da ne. Saboda ina ga na isa da shi. Yau a ce Walid na kirki ne shi zan aura ma, ko dan cusa ma Fulani Hafsa ta kai ci. Dan sare na san ita take zuga Asiya. Kuma ita ma zan yi maganin ta nan ba da daɗewa ba kuwa." Hajji ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To, amma dai kam ka bar baya da ƙura. Ko ka mance tsakanin Jawad da Junaid ne?" Tunda ya je yunkurin yau je magana ya ga ya ki tsayawa balle har ya saurare sa, ya shige ɗaki ya kulle ƙofar. Ya je ya bar gidan ya koma palace. Zai tafi fat ɗinsa sai ga jakadiya anti tare da Kalisa suna tafiya a farfajiyar. Sau ɗaya Kalisa ta kalle sa ta kau da kai. Jakadiyar ta duka tana gaishe sa cikin girmamawa. Har zai wuce sai kuma ya tsaya ya ce, "Ina za ki da ita?" Da ladabi jakadiya ta ce, "Fulani ce ta ce na taho da ita ɓangaren ta, ranka ya daɗe." Zagewa ya gaban su ya ce, "Ki ce mata zan kawo ta da kaina ina shirya." Da kaka ya kalli Kalisa da ta haɗiye rai ya ce, "Juya mu tafi." Jakadiya ta rasana ta ce, "To ranka ya daɗe, bari in je in sanar mata. Allah ya ja da zamaninka." Daga aka taɓa wajen da sauri, ya ɗore fuska yana kallon Kalisa ya ce, "Ba za ki juya mu tafi ba?" Ta juya masa baya ta ce, "Ni dai kawai ka ƙyale ni, kawai ka rabu da ni." Hannun da ya fusgo ya fara tafiya zuwa faɗinsa. Tana zaro ido ta ce, "Me haka? Ni ka sakan min hannu. So kake in faɗi?" Hayyasa ɓangaren sa bai saki hannunta ba, kuma bai fasa janta ba. Ya buɗe ƙofar falon ya tura ta a ciki yana kallon ta ya ce, "Mara kunya kawai." Kalisa ta goge hawayen da suka ki tsaya mata, a hankali ta bayan Hajiya Shafa'atu ta maida ta faɗin yeje. Sallama aka yi ta masa Anti Farida za su koma Kano rana. Zauna ta yi a falon ta sun koyar da kanta, har sannan hawaye ya ki tsaya mata. Hajiya Shafa'atu ta ce, "Ki haƙuri. Haka yake ga kowace mace, Allah ya ba ku zaman lafiya da mijinki." Ita dai Khalisat bata ɗago kanta ba, ta yi shiru. Hajiya Shafa'atu ta ce, "Allah ya miki albarka." Daga aka ta fita daga falon. Khalisat ta jinginar da kanta a jikin kujera tana kuka a hankali. Ta yi minti 10 a zaune inda take. Ta ji an buɗe ƙofa, ta ɗaga kai da sauri. Haɗa ido suka yi da Junaid, ta sauke idanta ta miƙe a hankali ta wuce cikin ɗaki ta tura ƙofar. Sai a sannan ta fashe da kuka sosai. AJ na zaune ne a falon ba don komai ba sai saboda anti. Bisan yana nisa da ɓangaren nasa don kan mata shigo. Jinginar da kansa da kujera yana jin kansa na masa ciwo sosai. Message ne shigo wayarsa, ya juya yana kallon wayar da ya ajiye a gefe. Message ɗin je ne. Hakan ya saka ya zauna da kyau ya ɗau wayar. Awa 1 da suka wuce yi masa message, sai yanzu ya masa reply. Har ya cire ran reply ɗinsa. Ya fi minti 3 kamar dai yana ƙoƙarin gano menene a message ɗin kafin ma ya karanta. Daga ƙarshe dai ya shiga cikin message ɗin a hankali. Ya ɗauke shi kusan minti 2 yana karantawa kafin ya fahimci abin da dogon message ɗin yake ɗauke da shi. Yi ta kallon screen ɗin baya ko kiftawa. Still yana karanta message ɗin. Daga ƙarshe ya ajiye waya a hankali. Ya mayar da kansa ya jinginar da kujera. Hajiya Nafisa na zaune tare da anta a ɗakinta, tana kallon ta tace, "Ki kwantar da hankalinki Fulani. Wallahi waje uku duk magana ɗaya ake gaya min. An tabbatar min lalle auren Junaid ba zai je ko ina da yarinyar nan ba. Yanzu haka jinsa yake kamar an ɗora masa jalala. Ba shi da yadda zai yi da ubansa ne. Ai ba wai lalacewa aikin ki da baya yi ba, kamar yadda yake tunani. Aikin nan na nan daram bai lalace ba. Wannan ba auren da zai je ko ina ba ne wallahi." Anta ta ce, "Ni duk ba wannan nake son ji ba Nafisa. Ke irin wannan santalili yarinya a ɗaki ɗaya tare da shi, me yake tunanin zai faru next? Ai ba batun aure zai daɗe ko ba zai daɗe ne damuwa ta ba. Idan kwatsam aka ga yarinya da ciki ba. Ko da ya raba da ita in dai ta yi ciki, ai na shiga uku Nafisa." Hajiya Nafisa ta ce, "To banda abinki Fulani, Mutumin da kika kashe maƙudan kuɗi dan ya dawo babu aure. Ina ruwansa da mace kuma balle har yayi mata ciki? Kika san wani irin aiki aka yi da ko sha'awar auren ma baya yi shekara da shekaru? Ai bana jin zai ji ko ɗardan yana ɗaki ɗaya da yarinyar nan wallahi. Mutumin da ko budurwa kina ganin har yau yaƙi, kin san ba lafiya gare sa ba. Anta ta ce, gaskiya hakan bai gamshe ni ba Nafisa. Bazawara ce fa yarinyar, ta san aure shine bai sani ba. Idan ta gano matsalar tasa da gaggawa fa, ga kabilarsa da lakani iri-iri da karya tambaya. Ai abin da baki sani ba Nafisa, sakinta da zai yi cikin gaggawa babu bata lokaci shi zai tunzar mai martaba ya sallama ma duniya shi amma ya soke raunin yarima da ke kansa. Na fa san halin sarki. Kawai yanzu duk inda Junaid zai watsa masa ƙasa ido ya kunya ta sa idanun duniya shine target ɗin mu Nafisa. Kuma ba komai zai yi ja hakan ba sai sakin wannan bazawara. Saboda shi da kakken ɗan iska ne, kin ga ai hajja kadiya na tura da taho min da yarinyar ya hana a zo da ita wajena. Ni akwai wanda yake hana ni bacci a duniyar na irin Junaidu kuwa? Ina bakin cikin buɗe ido in gansa Nafisa. Tun yana ƙarami nake kashe kuɗaɗe na a garuruwa daban-daban. Ni ce har Nijar da Mali. In baki manta ba har poisoning yaron nan na taɓa yi. Muka yi planning da jakadiya ta ran da za a kai sa gidan kakarsa. Na ba ta poison ɗin sai ta je can ta faki ido in an ba su abu ta zuba a cikin yanda babu wanda zai zargin daga masarautar nan ne abu ya same sa. In an san koma me ya ci a gidan kakarsa ya ci. Kakar ta dama musu fura ta ɗauko zuma ta zuba masa. Jakadiya ta yi masa ta juya poison ɗin nan a cikin furar. Poison fa mai ƙarfi, amma yaron nan sai da ya tsira. Ya yi kusan wata 3 a asibiti can ƙasar waje. To me ma ban yi ba akan Junaid Nafisa? Wani irin abu ne ban haɗa masa ba? Amma sai kiga ya tsallake. Hajiya Nafisa ta soke ajiyar zuciya ta ce, duk ban manta ba Fulani. Yanzu ma ai ba gajiya zaki ba. Kuma idan kika duba banda Jawad sai mai martaba sai kuma kakarsa. Waye kika ga ke yin sa a family ko kuma yake damuwa da lamarinsa? Hatta mai martaba kin san ya fi mai da hankali akan yaranki da Jawad akan wani Junaid. Ai hakan ma wata nasara ce babba a wajenki. Kafin ba ce Junaid so ɗaya an ce Walid so 20 a masarautar nan. Ya zama kamar mujiya cikin mutane, babu mai shiga sabgarsa. Sannan a yanzu haka kin san ba lafiya ba ne da shi. Wuyar da ya shigo gidan nan yayi ta ciwo ta ciwo ta kenan. Kin ga ku ai ba za ki ce babu nasara ba. Komai dama a hankali ake bi ai. Yanzu ne ma ya kamata ki tashi tsaye, ki zaki damtse. Tunda har aka yi masa aure da yarinyar nan ta shigo cikin da'ira. Kuma duk inda na kira sai a ce ai hankali da ita wallahi. Idan ba haka ba a sha mamaki. Kar ta je ta rusa miki shiri a shiga uku. Cike da damuwa anta ta ce, wallahi abin da aka ce min kenan Nafisa ya hana ni bacci jiya. Tun ajiyar na aika jakadiya ƙauyen su. Ina saka nan da kwana 3 za ta dawo. Kin san ba ta da wasa barin in ta ga abu ya dame ni. To wannan auren insha Allah babu inda zai je. Sai ya rabu da shegiyar yarinyar nan. Idan ya so idan ma Jawad din za a mayar wa uhu dai babu abin da ya sha min kai. Ni dai Junaid din ne damuwata. Tunda na ɗau alwashin shi da aure sai dai yayi a lahira idan ana yi. Duk Asiya ce ta ja min wannan bala'in. Gashi tun shekaran jiya na kasa baccin kirki sai uban ciwon kai. Hajiya Nafisa ta ce, ni ma nan da kwana 3 mutumin ya ce zai aiko da saƙon mota. Anta ta ce, wallahi ko nawa aka ce in dai Junaid zai saki yarinyar nan, zan ba da ni dai. Hajiya Nafisa ta ce, insha Allah zai rabu da ita Fulani, ki kwantar da hankalinki. Dama Shafa'atu ce babban munafuka. Ilin ita ce ma ta ce masa kai ya bari a kai yarinyar ɓangaren ki. Kuma gobe na ji za ta tafi gida, komai zai zo mana cikin sauƙi. To wayya batun Hadiya ne, na ga ba a kawo ta ba har yanzu. Anta ta taɓe baki ta ce, wannan kuma su ta shafa, ina ruwa na? Na dai ji suna cewa za a yi fixing date ɗin walima. Ni wannan ba damuwa ta bace. Hajiya Nafisa ta ce lallai kam. Bayan isha'i ya je ya sami mai martaba a can baɗinsa. Zauna ya yi kansa a ƙasa, ya jira har mai martaba ya gama wayar da yake yi, sannan ya ɗaga kai ya kalle sa. Sarki na kallon sa ya ce, akwai wani abu ne? Ya je ya sauke idonsa a hankali ya ce, za ta koma makaranta ne nan da 'yan kwanaki. Gobe za mu koma Amerika, Your Highness. Sarki ya shiru yana kallon sa, cin ya ce okay. Amma ina ganin ka bari sai ranar Laraba. Don gobe za ku je gidan Hajiya Abata da wuni a can. Ya je ya shiru don jibi ne Laraban. Can ya ce, to Allah ya kai mu ranka ya daɗe. Bai jima a falon bai miƙe ya nufi ƙofa, sarki ya bisa da kallo har ya fita. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 67. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.